Karan bani kaɓalog. Ka ji ko abin da ya kuɗi shi da mareci. Sa'an nan ya hito yana yi ma 'yan kasuwa barazana yana ƙarawa. Shin Ibro, kamance Allah ne akai 'yan kasuwan nan ne akai? Shin kamance malatkinka wadda kake cika acte de cession wanda 'yan kasuwa suke baka in ka maula wajen su? Shin 'yan kasuwar da suka sai ma Mercedes kwara, Ibro, wadda kake nan kana shiga, su ne yanzu abin walakantawa? Waɗanga dai da suka sai ma jardin kusa da babban birnin Yamai, ko kuma a'a? Mu gane maka Ibro, tana yiwa waɗanda ba su baka ne kake ƙoƙarin ka walakanta, don kai kana amfani da halin da Nijar take ciki yanzu domin ka yi legalizan maulakka. 'Yan kasuwa son kuka yi da ƙarfi da yaji ku amshe abin da aka gare su, bancin kun hito kun yi ma 'yan ƙasa ƙaryar cewa za ku shigo da cimaka, kun kasa, sai ku sabke haushin ku bisa ga 'yan kasuwa a amshe da ƙarfi da yaji. Shin hakumance da kun liƙe iyaka inda abinci ya kamata ya shigo? Ƙaryar da kuka yi ma mutane kuka ce a biyo ta Togo ko a biyo ta Burkina Faso, abin baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shahi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimanche ce 23 ga wata na shidda miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. To dama dai Hausawa suna cewa kare ƙashi yake gani amma baya ganin sandar bugu ne. To babu wata matsala. Bari mu yi hoshin baƙi akan maganar da Colonel Ibro ya yi magana. A cikin bidiyo dai na saya muku Colonel Ibro cewa ya yi babu abin da ya hi ƙarhin Allah. Mu muna iya namu ƙoƙari kuma muna ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙin al'amari na tsadar rayuwa, don babu abin da ya hi ƙarhin Allah. To matsayin musulmi in bai haɗu wannan kalma ba, wace kalma ce ake so ya haɗi? Dama ku ba musulmi ne ba, don ba ku yi imani da Allah ba, ba ku yi imani da ƙaddara ba. Maras dalili ba ku raida da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi. Ni ina da yaƙini ba ku raida ba, kuma wallahi ba ku raida ba da ƙaddara. Saboda inda kun raida da ƙaddara, ba za ku kushe ƙaddarar da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara a cikin Nijar, shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah na ya ƙaddara zai zama shugaban ƙasa, zai riƙi ƙasar Nijar, zai kai ta matsayi a yabo. Amma ku ba ku raida ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani yake cewa duk wanda Allah ya jagorantar daga cikin ku, ku ji ku yi biyayya. Wanda duk ya fanɗare mata mai ta jahiliya, duk na karanto hadisai kwanan baya. Amma ku yanda kuke son Bazoum, wallahi in kan rantse da Allah baka kafara, billahi lazi ba su son Annabi haka nan. Saboda sun raida su yi soyayya Bazoum bisa ga su yi biyayya ga magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun raida za su yi soyayya Bazoum ko da cikin saɓon Allah na, akan su bi soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga umarnin shi da hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, domin son Annabi shine aiki da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku kun ki wannan. Colonel Ibro ba cewa na yayi za su ƙwace abinci su daga 'yan kasuwa ba, su ƙwace abin da aga hannuwansu. Kuma mu kanmu da muka yi bayani, ai ba ce ana mun kai 'yan kasuwa in sun zaka da abinci su saida su haɗu riba ba. Ina so mutane da yawa su fahimce ni, dan na ga akwai waɗanda ba su gane ba suna ta magunguna a cikin social media. Mu ba mu tamsa ma irin waɗannan mutane, domin ba gane ya za su yi ba. Lokacin da aka ce akwai matsalar abinci a cikin Nijar, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ta zamna da 'yan kasuwa, ta ɗebe musu kashi 25 daga cikin abin da ake aza musu na harajin ƙasa in suka zo da kaya. An ɗebe musu kashi 25 daga cikin 100. An ka ce saboda su saida ma talakawa abu da sauƙi. An ka ce kuma in kayanka suna can na kayo komanikinsu suna can bisa bato ba su shigo ba, sai ka zo ka yi bayanin adadin kayanka, za a iya ƙara rage maka haraji bisa ga kashi 25 kin ma.
Wannan shine alhurmar da gwamnati ta yi musu. To tunda gwamnati ta yi musu wannan alhurma, ana buƙata a ga sauƙi a cikin kayan, sai ba a ga sauƙi ba. Wannan sauƙi mu shine aka magana. Ba wai su 'yan kasuwa su tai su sawo ba da tsada su zaka su saida su haɗu ba, haka nan aka nuhi ba. A gwamnati ta ɗoke musu ƙafa akan wasu abubuwa. In sun zo su saida a ga sauƙi, kamar da gwamnati ta sauƙaƙa musu, su ma a ga sauƙi ƙasa. Wannan shine abba a gani ba. Shine maganar da ake yi wa mutane ba su fahimta ba. Kuma sai bire 'yan kasuwa tare da 'yan siyasa na suke, na haɗu da babban murya, kashi 100 na 'yan kasuwan Nijar, kashi 80 duk ƙasa ga 'yan siyasa na suke. Sai ku biyo mu a yi tonon silili in kuna so. Lokacin da aka hamɓar da mulkin 'yan tarayya, abinda an ka samu conseiller waɗanda gaba da shawarwari ga shugaban ƙasa da makamantansu, conseiller 900 da wani abu, conseiller 1000 ba wani abu. Daga cikin conseillers nan ga akwai mai ɗaukar jika 700. Shi kai ne Maras Dalili shi na daga cikinsu, jika 700 aka ba shi duk wata. Akwai da yawa daga cikin 'yan kasuwa masu kuɗi waɗanda ka ɗauka waɗannan jika 700 bakwai. Su kansu dan ba su samu dama na ba, da sun yi ma Nijar kamar yadda Maras Dalili ya kai ma Nijar wallahi. Saboda jikatan 700. Da suna cikin ƙasa na ba su samu dama ba, da su ma za su iya yi ma Nijar iri yadda Maras Dalili ya kai ma Nijar saboda jika 700. Daga cikinsu akwai masu ɗaukar jika 700 bakwai na banza duk wata, kuma wallahi 'yan kasuwa na nan cikin garin Tawa, sai in gwada maka su miliyankin ne, masu miliyankin nan kuɗi, amma duk wata suna tushen jika 700 bakwai. In gwada maka su masu miliyankin nan kuɗi, duk wata suna tushen jika 400. In gwada maka su masu miliyankin nan kuɗi, duk wata suna tushen kin jika 200 da wani abu. Suna nan cikin Tawa, mu mun san su, kuma masu kuɗi na. Saboda haka su ma suka shiga a cikin baƙin ciki da damuwa, sun yarda ƙasarsu ta lalace bisa ga abin da suka samun nan. Tare da cewa kuma su masu kuɗi na, ko ba a ba su jika 700 ba suna da kuɗi, ko ba a ba su jika 400 ba suna da kuɗi. Da haka suka ƙi goya ma CNSP baya. Shi yasa suke kawo matsaloli a cikin ƙasa da tsadar rayuwa da tsadar abinci, suna tsanantawa. Saboda mi? Saboda talakawa su ramma wannan jagoranci mai albarka. Saboda tare da su na aka sha wannan romo. Bancin jika 700 bakwai ko 400 da aka ba su na conseillers ne na zalunci, wallahi akwai kwangilin ne na ƙarya da suke yi. Wallahi dan CNSP suna mutanen arziki na masu imani, wallahi da ƙiri-ƙiri za a hito ga télé a tona musu asiri. Kwangilin ne na ƙarya wanda za a zo a sa a baka za an kai aikin miliyan 100 an kai, kuma wallahi ba a yi aikin miliyan 50 ba. Suna 'yan kasuwa ga haka nan. Saboda haka dole sai kun tashi mutane, ku ci gaba da addu'a talakawa. Ku ci gaba da addu'a. Wallahi, wallahi suna nan maƙiyan Nijar tare da Nijar. Kai da kanka ka san da tiyon da aka ce an hwashe na mai. Wai a komo ana muna iskanci, wai a ce wasu madaki. Kai yanzu kana da hankali za ka reda a ce maka su madaki da an Libi, su tumayo tun daga Libi, su wuce ke Durku, su wuce ke Agadas, su wuce ke duk inda za a wuce kiya, sai sun zo Tasker, sai su hoshe tiyo, duk ba a gane su ba. Su wana sun ka hoshe tiyo? Suna nan tare da mutane maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, suna nan cikin Nijar, waɗanda suka yi wa ɓanna. Ai mutane da hankalinsu, da haka mu ba mu shiga wata magana. Kuma insha Allah za a yi bincike, kuma Allah zai tona musu asiri, za a kamo su. Amma ba zan kuma in ce wai madaki dai yayi hauka ya ce su suna sun ka hoshe tiyo, in kuma in ce suna sun ka hoshe. Ni da hankali na, in kai baka da hankali. Eh, ni da hankali na, ni na san ba su sun kai ba. Waɗanda sun kai suna nan cikin Nijar. Suna nan cikin Nijar, kuma insha Allahu tare da addu'o'in talakawa da alƙunutu, Allah zai tona musu asiri, kuma za su bayyana ga hili, mu tsine musu albarka. Saboda haka Maras Dalili, Allah dai shi tsine ma albarka. Allah ya ƙasƙantar da kai yadda kake so ka walaƙantar da ƙasar Nijar. Allah ya walaƙantar da kai. Ƙaryar da ka yi tsakaninka da Colonel Ibro na cewa an sai mai gona, wannan tsakaninka da shi ne. Kuma akwai shari'a tsakaninka da shi da kai da shi da Allah, in dai ƙarya na kai. Mu mun san ƙarya na kai. Dan baka da wani mai kuɗi wanda zai zuwa jikin gari ya mai ya sai maka jardin ya baka, ƙarya na. Babu shi. Babu, babu. Saboda haka mu muna da yaƙinin ƙarya ta kai yi mishi.
Da haka tsakaninka da shi Allah sai ya maka shari'a, ko ba nan ba duniya akwai ranar hisabi, akwai yawmut tubulas sara'ir, akwai yawmul haqa, akwai yawmut tagabun, akwai yawmul zalzala, akwai yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, akwai yawma yanfa'u sadiqina bi sidqihim, ranar da masu gaskiya gaskiya suke amfanin su. Da haka duk wanda yake so ya ga walaƙaitar ƙasar Nijar, Allah ka walaƙaitar da shi. Duk wanda yake so ya kame ƙafafu wannan tahiya da ake yi ta CNSP ya ga an ci baya a ƙasar Nijar, Allah ka maida shi baya a cikin al'umma. Allah ka ƙasƙantar da shi ko ɗan gidan wana. Allah ka walaƙantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka maida shi baya a cikin al'umma, Allah ka ɗaiɗaita sa bi rahmatika ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.